Ɗan ƙanƙanan lokaci wannan guri zo ya cika. Mun gode muku, kuma muna ƙara godiya maza da mata, matasa da matsakaita da 'yan kihin ƙasa, 'yan jam'iyyar NNPP. Muna so mu gode muku. A ɗan ƙanƙanan wannan lokaci da Allah ya kawo Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalamu Gwarzo suka karɓi jihar Kano, suka kori butulawa, shugabanni na karɓar dala da sunkume-sunkume, shugabannin kashe mu raba. Allah ya raba mu da mulkin masifa, mulki wanda yake na zalunci, mulkin sai da makabarta, mulkin sai da makaranta, mulkin kashe ilimi a jihar Kano, mulkin sai da masallacin Idi da masallacin Hassan Salawati da na Juma'a. Wannan mutane sun zalunci al'umma sun tafi. Ba su samu tafiya ba, an kore su sai da goyon bayan dukkan wani ɗan Kwankwasiya, ɗan kishin ƙasa. Amma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A ƙanƙanan lokaci Abba ya zo ya tsabtace gari, an kwashe shara, ana ma kan kwashewa. A ƙanƙanan lokaci an zo an ƙwato asibitin da aka sayawa da azzalumai a naira miliyan 1. Yau kwana 3 da buɗe shi ko kwana 2. Muna gode wa Allah da wannan baiwa da iyo 'yan jihar Kano. An zo aikin ruwa babu dare babu rana. An zo an wayi gari yanzu an ba da aikin wujuju. Kuna da saniya, kuna da masaniya, an zo an biya albashi a kan wata 25, har ma mutum ya ɗau albashin ya riƙa tambayar nawa ne kuwa, domin da ya saba ana yankewa. An zo an biya kuɗin fansho, duk wani ɗan fansho yanzu baya ganin ana yankan masa albashi, ba a yankan wa kowa albashi. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. An zo an biya kuɗin qualified wanda da kashi mu raba suke yi, ku sakan mana kaza mu sakan muku kaza. Amma yanzu an zo an biya kaso 70 cikin 100 na duk wanda ya ci jaraba ta qualifying. Wannan gwamna ba abin da za mu ce da shi sai godiya. An zo an haska gari, da idan ka fita fargaba ma kake yi. To wannan gwamnan ya haskaka gari, ya tsaftace gari, ga auren zawarawa 1000 da za a yi nan gaba kaɗan.
Har da 'yan mata.
Ai dama auren zawarawa da ake faɗe, ai ba na zawarawan ba ne, na 'yan mata ne. Makasudin ma ƙirƙirar auren don 'yan matan aka ƙirƙire shi. Su zawarawa alfarma aka yi musu. To da a zo a ce wani abu da aka kira shi da sauran auren zawarawa.
Muna jin ka.
Akwai 'ya'ya waɗanda mai girma tsohon gwamna a gidansu muka wayi gari, ‘ya'yansa uku sun isa aure, an kawo kuɗin aure so uku, ana kaiwa ana komawa, an fasa wannan auren. Yace ku je ku gano gaske ne, aka ce gaske ne. Yace to a ƙirƙiri sunan aure a baya auren zawara, amma wannan mutumin a je auren mada ‘ya'yansa gaba. Wannan mai girma tsohon gwamna, jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a rediyo iji wani ina maganar ko wata tana maganar ‘ya'yanta ba za ta iya zuwa makaranta ba. Nan ma ya tura ya kira ɗan jarida da ya hira da hita, aka ɗau kuɗi aka bata, aka biya kuɗin wannan makarantar. Shine suna mai da free education duk ƙasar nan daga sama har ƙasa a jihar Kano. Yanzu ma ga Abba ya dawo da shi. Mai girma zaɓaɓɓen gwamna, photocopy na Injiniya Dr. Rabiu Musa, ya dawo da wannan free education din. Muna gode muku, kuma muna son mu ba ku haƙuri. Mun kira ku taro na gaggawa, to amma taron yanzu ba zai yiwu ba. Za mu ba ku haƙuri, kuma masu motoci da muka ba da umarnin a ɗauko za su tsaya a sallame su, an ɗau lambar kowace mota don ku koma. Za ku ji bayani daga bakin sabon shugaban jam'iyyar NNPP.
Kinkirinkin babban laya.
Dungurawa! Ƙara lafiya!
Godiya.
Dodon Ganduje.
Aka fasa nan gaba za mu kirawo ku mu zo mu aiwatar da abin da muka yi niyya yanzu. NNPP.
Sabuwar Najeriya.
Kwankwasiya.
Amana.
Amana.
Sai dan amana.
Kano. Kano. Assalamu alaikum.
Muna godiya da wannan cikakken jawabi daga Supreme Court na jam'iyyar NNPP. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu gabatar muku da sabon shugaban jam'iyya, jam'iyya mai kayan marmari, jam'iyya wacce ta ci gwamna a jihar Kano, jam'iyya wacce in Allah ya za ta kafa shugaban ƙasa Dr.
Ya sauka ma fa.
Rabi'u Musa Kwankwaso. A yau a matsayin na PRO na jam'iyya, ina alfahari na ni ne farkon mutumin da zan gabatar muku da sabon shugaban jam'iyya, Dr.
Kaga, auta nemo shi a
Hashimu Suleiman Dungurawa. Kai da gani wannan kura za ta ci akuya. Wannan shi ne maganin Ganduje. Jama'a, muna gabatar muku da shugaban jam'iyya. Maganin Ganduje.
Maganin Ganduje. Dodon Ganduje.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان garin nan.
Dodon Ganduje.
Wani sabon karatu ne. A'udhu billahi min shaiɗanin garin nan. Shaiɗanin garin nan su ne Ganduje. Masu sai da masallaci, ba shaiɗan da ya wuce mai sai da masallaci. Ba shaiɗanin da zai bari a kwantar da mara matacce a kabari ya bushe zaune lafiya sai shaiɗan. Ya zo yana sa musu kankare ne matsayin da shi ana gidajen mai. Wannan shaiɗanin garin nan, Allah tsi tsi tsi. NNPP.
Sabuwar Najeriya.
NNPP.
Sabuwar Najeriya.
Najeriya.
Sai Kwankwaso.
Najeriya.
Sai Kwankwaso.
Kano.
Sai Abba.
Kano.
Sai Abba.
Kano. Da mataimakinsa.
Comrade Aminu Abdulsalam.
Da mataimakinsa.
Comrade Aminu Abdulsalam.
Da mataimakinsa.
Comrade Aminu.
Kwankwasiya.
Amana.
Kwankwasiya. Kwankwasiya. Amana. Amana. Allah haɗa mu da yan amana. Allah raba mu da maciya amana. Jama'a maza da mata.
Shugabancin jami'a.
Matasa 'yan uwana. Dattawa iyayenmu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah da Allah ya ba mu iko muka haɗa wannan rana muhimmiya, wadda muna ba ku haƙuri kasancewa ƙaramin lokaci aka bayar, amma kasance cewa ɗan Kwankwasiya man gyaɗa ne, baya bacci. Ɗan Kwankwasiya kullum a shirye yake, idan sa ɗaya na bacci, ɗaya na rufe, ɗaya na buɗe. Wannan shine yasa ana cewa as sai ga mu a waje. Wannan shine abin da ya ba mu nasara. An zo da taliya, an zo da atamfa, an zo da kuɗaɗe, an zo da ƙarya kala kala, amma ɗan Kwankwasiya da ke ɗan halal ne ya rufe idonsa, ya murje, ya markaɗe wannan mutane. Allah ya rahama mana, muka samu nasara. Kwankwasiya!
Amana.
Muna gode muku ƙwarai da gaske. Wannan aiki da Allah ya tabbatar mana muka samu nasara, ko yanzu ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, cikin ikon Allah, har an tattace yara 501 za su bi karatu ƙasashen waje. Ya ƙaddamar da zero pothole in Kano, ba so ya ga rami ko ɗaya akan titin jihar Kano. Alhamdulillahi, asibitin da aka saiwa wani garuje, wani shirin bacci ba, wani tsiya-tsiya, Allah ya sa gwamna Balaraban gwamna ya kwato shi, ya dawo da shi hannun talakawan jihar Kano, ya haɗa masa wuta ta zamani, wutar sola, 24 hours gidan nan ba a ɗauke wuta a asibitin nan. Muna godiya ga mai girma gwamna, Allah saka masa alheri.
Amin.
Wannan taro da muka kira ku, an kira ku ne bisa umarni domin a zo a tattauna a yi wani magana, amma Allah cikin ikonsa, mai girma deputy gwamna, Excellency Comrade Amin Abdulsalam Gwarzo, dan masanin Kwankwasiya, ya yi yadda za a samu clearance domin a yi magana. To kasance gwamna yana ƙasashen waje, ba a iya samun connection mai abubuwan hawa da aka ce ku zo da su ba a makara ba, za a ɗafi mutum ɗaya da kowace lokacin gamman domin a warware nan matsala da kawo muku saƙonku har gida cikin iko Allah.
NNPP.
Sabuwar Najeriya.
Muna godewa dukkaninku da kuka samu halartar wannan taro. Muna addu'a Allah wannan alheri na cikin wannan gwamnati, Allah ya sada mu da shi. Dukkan abin da ya zama wani matsala, Allah ka yi mana jan gora.
Amin.
Allah ka riko da hannun mai girma Balaraban gwamna. Allah ka riko da hannun mai girma jagoran mu a Sheikh Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Amin. Amin.
Allah ya ba shi nasara, kuma Allah ya ɗora shi akan daidai. Jagoran mu na local government, Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya inganta rayuwarsu.
Amin.
Kuma mata iyayenmu da suke circi wannan jam'iyya da matasa da shugabannin jam'iyya, muna addu'a Allah ya ɗora su akan daidai.
Amin.
Kuma a ci gaba da addu'a. Addu'a sai ta kama halin da muke ciki yau, kuma ita ta kai mu halin da zamu shiga ciki goben Allah da NNPP.
Sabuwar Najeriya.
Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, bayan jawabin shugaban jam'iyya, yanzu ana nuna cewar taro ya zo ƙarshe. Kuma kamar yadda political advisor ya bada umarni, da Allah duk wanda ya san cewar an yi masa text da ake yin taro dama na caucus, to yanzu daga nan kawai zai miƙe ne Miller Road. Wanda kuma dama baya amsar text, to an gode masa, sai ya sauka gida. Za a sauka gida, kuma muna za a bar mutum ɗaya daga kowace local government wanda zai karɓi tsari na mota. Ragowar kuma muna yin addu'a Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Amin.
Ciao. Ciao.
Ungogo, ungogo.
Ciao.
Ya gari?
Lafiya lau.
Abin ka nake gani.
Ah.
Ya gari, ya gida?
Wallahi alhamdulillah, ciao.
Masha Allah, ya hidindimu?
Na ta fama.
Allah ya taimaka. Ungogo.
Ungogo, lafiya lau. Ana ta abun nan.
Allah ya ba mu sa'a.